Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa a wani filin na Saurara Ka Ƙaru, inda muke tattaunawa da Malam Mubarak, wanda yake mana bayani akan abin da ya shafi auratayya ko fassarar tafin hannu ko fassarar mafarki da ma sauran al'amura na rayuwa. Har yanzu muna ci gaba da amsa tambayoyin da kuke aiko mana daga faɗin duniya, inda ba tare da ɓata lokaci ba za mu tafi kai tsaye cikin tambayoyin da suke a gabanmu. Mai tambaya ta farko sunansa Jamilu Yunusa, mazaunin Algeria, wanda ya rubuto mana takarda da cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, ina tambaya, shin wane lokaci ne wata ke shiga cikin burjin Sauru? Tambaya ta farko kenan. Sannan ya ƙara da cewa yaya yanayi yake kasancewa a lokacin da hakan ta faru? Bi ma'ana kamar daga digiri nawa yake hawa idan rana ta shiga cikin burjin Saur kenan? Wane lokaci ne kuma ya yanayi ke kasancewa, sannan da digiri nawa yake hawa? Sannan ya ƙara da cewa shin wannan karatuttuka da kake yi, nakan ji su ayoyin a cikin Alƙur'ani, amma a ƙaramin sani na, shin ko daidai ne? Amma ina buƙatar ƙarin sani da samun tabbacinsa a cikin Alƙur'ani. Allah ya ƙara wa malam lafiya.
To, alhamdulillah. Lallai wannan ya yi tambayoyi masu ma'ana sosai. Alhamdulillah. Ka san duk abin da kaka ga ana ta yin sa yau da gobe ya ƙi ƙarewa, yana ta ci gaba, to ka san cewa akwai ilimi a ciki. Yawwa, akwai ilimi a ciki. To wannan duk bayanai da ka ji muna yi, abin da ya sa zan fara da tun da an faɗi Alƙur'ani mai girma, dole mu fara da bayanin Ƙur'ani. To wannan ilimi Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayoyi da dama akan wannan ilimi, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce wa ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin nazirin. Wannan burji da zaka ji muna cewa burjin ma'i turabi, burjin kaza, ko yanzu da ka ce rana ta shiga burjin kaza, ai duka kaga ya zo a Alƙur'ani. Ya ce wa ja'alna fis sama'i burujan, ya ce mun sanya burujan burjai a sama, wa zayyanaha lin nazirin, sai muka ƙawata su da taurari. To su burji su ne ɗabi'o'i. To ɗan adam yana da ɗabi'a ta ƙasa, yana da ɗabi'a ta sama. Ɗabi'a ta ƙasa shine mun yi bidiyoyinsa a baya, yanda iyayensa suke yi, kuma ba mu kammala ma bidiyoyin ba, akwai sauran karatu. Yanda a wajen jima'i yanda iyayensa suke haifar wa mutum da wata ɗabi'a ta daban. Akwai kuma ɗabi'a ta sararin samaniya, ita ce ta burji. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wa la laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Kuma can yake cewa wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. To tun a zamanin da bayan Allah da sauran mayaƙa da taurari suke tafiya tafiye-tafiye, lokacin babu waya, babu wani mota, ba wani abu. To da taurarin nan su ake bi hanyar taurari har a gane garin da za a je ko ƙasan da za a je. To duka Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana su ne don mu gane hanyar da za mu bi mu samu rayuwarmu, mu samu biyan buƙatunmu na rayuwa. Kuma akwai irin su was-sama'i zatil buruj, ya zo da abubuwa da yawa dai a Alƙur'ani Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma a can Allah Subhanahu wa ta'ala ma ya ce a umarni yakan yi a kan wannan ilimi. Ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada as-sinina wal hisab.
Ma khalaqallahu zalika illa bil haqq yufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ni ne na shi ne wanda ya sanya hasken rana da wata, kuma ya ƙadarta musu almanazil, masaukai. Muna nan da manziloli suna nan, muna nan da manziloli guda 23. Kuma wa qaddarahu manazila, ya ƙadarta musu masaukai, li ta'lamu adada sinina wal hisab, ya ce dan ku san adadin lissafin shekaru, wal hisab, da kuma lissafi. Duk wani abu da ka sani in dai lissafi ne shi a duniya, to yana ciki. Kuma duk abin da ba a jera shi a lissafi ba zai yi ba. Duk wannan wayoyi da muke da kyamarori, idan babu lambobi ba a yi a lissafi, ba zai taɓa tsaruwa ba. Hatta lamban ka in ka ba da ba daidai ba, ba za a same ka ba. To saboda haka dukka dai ga shi nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce li ta'lamu, dan ku sani, adadin sinina, ya ce dan ku san. Kuma ya ce ma khalaqallahu zalika illa billah, ya ce ban yi wannan ilimi ba sai da gaskiya. Yufassilu ayati, mun bayyana ayoyi ga su nan daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma, liqaumin ya'lamun, dan mutane su sani. To wannan dai shine ɓangaren tambayan ka. To tambaya ta biyu kuma, alhamdulillahi, a lokacin da rana, wata, lokacin da wata taka shiga burujin Sauru, shi ne ranar 3 ga watan 9, hijira ta 1446, kuma bayan hijira kenan, kuma daidai da 3 ga watan 3, 2025 miladiya. Kuma rana ta shiga burjin Sauru, ai wata ta shiga burjin Sauru da digiri 4 da kuma da digiri 4.45. Yawwa, ita kuma a lokacin rana tana cikin burjin, ita kuma rana tana cikin burjin Hutu a tauraron Mushtari, tana da digiri 13.25. Sannan kuma a gurguje, da yake bayanan da ke ciki yana da yawa, amma za mu ɗauki shi abubuwan da suka kasantu a wannan lokaci, duk da dai kwanakan sun wuce, kwana 5 ne da suka wuce, ko mu ce wasu ‘yan kwanakai da suka wuce. Tunda wani bidiyon in mun yi shi baya postuwa a lokacin da muka yi shi, yakan ɗan kwana biyu. To amma idan mutum ya riƙe waɗannan kwanakan watan da muka faɗa, to in mun faɗi abin da muka faɗa ya yi tunani da lokacin, in Allah ya yarda zai ga abin da muka faɗa ɗin da yawa, ko da ba su kasantu duka ba, wasu sun kasanta a inda yake. In kai baka ga naka ba, to wani ƙila ya ga wani abin da kai baka gani ba a lokacin. Tunda duniya ce gabaki ɗaya, yau ba wai ƙasanka ba ko garinka. To haka ma a wani ɓangaren, sannan kuma wato a ɓangare na sha'anin masoya a wannan lokaci, to lallai soyayya za ta, wato za ta motsa sosai. Za a dinga son a haɗu da masoya. Yawwa, za a dinga shaƙuwa, yaushe za ka zo ko kuma yaushe zan zo, irin wannan soyayya za ta yi ƙarfi a daidai wannan lokacin na masoya. Saboda tauraron shi Sauro, ka ga ai yana da tauraron Zaharatu ne, kuma tauraruwa ce ta masoya dama. Ko aiki ne za a yi na soyayya idan a taurarin lokacinta, ko sha'anin aiki da ya danganci ana so a samu kuɗin aure ko kuɗin hulɗoɗin sha'ani, to a wannan lokacin ake yi. Kuma lallai to a wannan watan kuma lallai ba ma wai shiganta ba, ba ma a daidai shigan wata burjin Saurun ba, to lallai a wannan watan ma da muke ciki dole masoya su yi taka tsantsan, su kuma ji tsoron Allah saboda kar a kauce a saɓa hanya. Saboda tsananin soyayya da zai dinga shaƙuwa. To a wani ɓangaren kuma tauraron shi a wani ɓangaren a wannan lokaci da ya wuce kwana 5, wato za a samu haɓakar kasuwanci da kuma motsawar kasuwa sosai Da ɗagawar farashin kaya ta wani ɓangare. Kasuwa za ta yi ta ci, ma'ana za a yi ta hada-hadan kasuwa a wannan lokacin. Kuma su masu wannan burji a wannan lokacin za su tsinci kansu wato a cikin nishaɗi da yawan zirga-zirga da son hutawa. Sannan kuma da samun saɓani mai ƙarfi daga abokan hulɗa. Za a dinga samun saɓani da abokan hulɗa, za su dinga yawan samun saɓani da kuma yawan kasala idan dare ya yi da jin nauyin jiki. Haka ma ‘yan uwa, sannan kuma su masu burjin su kamar matan Sauru kenan, ‘yan matan Sauru da kuma matansu manya, za su dinga samun labarai masu daɗi da nishaɗi da kyaututtuka masu kyau da motsawar sha'awa a cikin dare da mafarkai kala-kala. Haka ma sukan iya samun ƙarancin hutu a cikin gida, ma'ana dai ayyuka za su yi yawa, kuma za su dinga samun yawan faɗa da kuma tsananin irin su kuma kaman irin tsofaffin masu burjin Sauru, irin wanda shekarunsu ya tura, za ka ga suna yawan ɗaukan zafi da faɗa, da kuma wato tsananin son cin naman kaza, da kuma cin abinci mai laushi da son nishaɗi tare da yara ƙanana. Su kuma tsofaffin Sauru a wannan lokacin za su kasance. Sannan kuma su kuma yaran Sauru za su kasance wato ba sa zama waje ɗaya a wannan lokacin da son cin abinci mai yawa. Za ka ga suna mugun ci, irin ‘yan ƙanana, musamman ‘yan tagwai-tagwai ɗin nan, wanda ake daga rarrafe zuwa ɗan tashi, wa'innan yaran zuwa ‘yan tsalle-tsalle hakan nan. To a lokacin za ka ga suna yawan mugun cin abinci wanda ya wuce cikinsu, kuma za su dinga fuskantar matsalar fitan ƙuraje wanda yanzu ma mai yiwuwa ƙila wasu ba su warke ba yanzu. To za a iya duk wanda ka ga yaran ku, duk wanda kuka ga yanzu ƙuraje ya ɗan faffeso musu, to lallai wa'innan Saurun ne mafi yawanci. To sai a samu magani a dinga musu, in Allah ya yarda Allah zai warware. Sannan kuma to wannan dai shi ne yanayin da aka kasance a wannan lokaci, tunda da dai abubuwa da yawa. To amma ka ga tunda ba yanzu ne, da a ce a daidai wannan lokacin ne taka shiga, to ka ga za mu ba da fa'idoji da kuma addu'o'in da ke cikin yanayin wannan kwanakai. Kuma za mu kawo bayanai masu yawa. Wannan shi ne amsan bayanin shi mai tambaya na farko ɗin.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Duk da dai babu lokaci, amma a gurguje akwai mai tambaya ta biyu, sunansa Rabi'u Alkanawi. Rabi'u Alkanawi mazaunin Niger State ne a nan Najeriya. Ya ce, Allah ya ƙara wa malam lafiya, don Allah na ji an ce akwai kala-kalan matan da mutane ya kamata su aura, musamman masu larura. To malam, na kasance ina ɗaya daga cikin masu fama da hawan jini. Don Allah malam, kamar masu larura irin tamu, waɗanne mata ya kamata a ce mun samu kuma mun aura? Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin, amin. Eh to, ka ga wannan tambayan ma ba a taɓa mana ba. Da yawa jama'a za su dinga tunani, wai dama hakan zai yiwu? Eh, tabbas zai yiwu. To in dai mutum yana da hawan jini, ko wanda baya so hawan jini ya dame shi, yana da abubuwa a kansa, to abin da ya kamata ya yi, ya nemi macen dalu ya aura, in dai an samu musharaka da hawan jini, ko kuma macen jauza'a. To insha Allahu za su dinga ɗebe maka kewa da sa ka farin ciki da sa ka dariya da sa ka dai nishaɗi da abubuwa dai wanda dai yake in Allah ya yarda. Ɗabi'unsu shi ne maganin masu hawan jini. Idan ke mace ce, kina son ki samu namiji wanda ba za ki sa ki hawan jini ba, to ki nemi namijin dalu ko jauza'a in dai an samu musharaka da hawan jalabi. To insha Allah wannan shi ne.
abin da yake akwai. Amma shi fa Jauza'a in kin san cewa dole sai dai idan ya zo da ɗan ƙarairakinsa, tunda ba duka ne za a samu masu ƙaryan ba a ciki, amma mafi yawanci suna da canza magana. In dai kin san cewa za ki dinga haƙuri duk abin da ya zo da shi na son girma da son a yabe shi da wannan, za ki dinga ɗora shi a kai, ba za ki dinga gwasale shi ba, kina nuna cewa ba haka ba ne. To shi kenan, in Allah ya yarda za ki samu ko yanda kike so. Allah ya sa mu dace.
To amin. To tambaya ta ƙarshe tana da ɗan tsayi, amma ban san yadda malam zai taƙaice mana ita ba. Mai tambayar mace ce, sunanta Rabi Rabi'u, ita mazauniyar garin Garu ce a nan jihar Kano, take cewa Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya jiƙan magabata. Don Allah malam, akwai burjai guda 12 da muke da su. To don Allah ina so a gaya mini ɗabi'u na wa'innan burjai. To ban sani ba ko malam ya fahimci tambayar?
Na'am.
Na'am.
Eh, na fahimta.
Masha Allah.
Eh, mun kawo bayani akan ɗabi'an burjai 12. To amma yanzu abin da za mu yi, sai dai saboda yanayin lokaci za mu narke tambaya. Sai mu ɗauki jam'in nari. Nari muna da himlu, muna da asadu, muna da ƙausu. Sai mu faɗi gundarin ɗabi'ansu gabaki ɗayansu. Eh, in dai kai nari ne a duniya, ko wane ne kai, to gundarin ɗabi'anku shine wannan. Sannan kuma idan kuma an tafi gundarin ɗabi'an kowa akwai ta. Himlu akwai gundarin nasa ɗabi'an daban, asadu daban, ƙausu daban. To amma wannan jam'in duk wani nari sai ka samu ya tattara da wannan. Shi ne wato a mutum nari wato yana kasancewa mutum ne wanda ke yawan saurin faɗan ra'ayinsa. Eh, duk wani nari da ka sani, mace ko namiji, in dai mutum nari ne, za ka samu shi yana da saurin faɗan ra'ayinsa. Eh, idan ana magana. Sannan mutum ne mai son nishaɗi, sannan kuma mai son ya samu rinjaye a komai. Yawwa, sannan kuma mai jiji da kai ne. Eh, ai akwai izza. Eh, ba a son raini. Eh, suna da izza, suna da jiji da kai, duk nari haka suke. Sannan kuma bai da riƙon sirri. Eh, in ka sakaci ka fiye faɗe ma nari sirrinka, ba kowane sirri ne zai riƙe maka ba, sai ya faɗa. Yawwa, sannan kuma mai tsatstsauran ra'ayi ne. Mutum ne mai tsatstsauran ra'ayi. Sai dai a ciki wani za ka ga ya fi wani, saboda akwai yanayi na tarbiyya da kuma yanayi na ilimi. Yawwa, wani iliminsa ko tarbiyyansa kan sa wani abun baya tasirantuwa yanda ya kamata sama da wani. Yawwa, sannan kuma mutum ne mai zafin nema, ga kuma mutum ne mai zafin rai, ga yawan faɗa. Amma kuma duk da haka, wato duk da haka shi duk wannan faɗa da nari, duk yawan faɗa da mai ɗabi'an nari yake da shi, to ba wuyan ya huce kuma. Yawwa, to wannan duk wani nari za ka same shi da wannan ɗabi'a. Sannan kuma sai jam'in turabai, masu ɗabi'a na turabi, kowane kalan turabi ne. Muna da turabi kala uku, muna da sauru, muna da sumbula, muna da jadayu. Kowane kalan turabi ne. Yawwa, to haka ɗabi'arsa take. Banda ɗabi'ansu nasu, ka san sauru yana da nasa ɗabi'an kala daban-daban, sai mu cika littafi, shafuka. Haka shi ma sumbula, haka jadayu. To wannan ɗabi'ansu gundarinsu a taƙaice, duk wani turabi da ka sani in za ka zauna da shi, shi ma da wannan ɗabi'an ne da shi. Mutum ne mai, wato yakan kasance mutum ne mai yawan haƙuri da zurfin ciki, mai sanyin jiki da saurin, wato mai sa yana da sanyin jiki, akwai kuma da na sani. Eh, musamman matansu. Yanzu za su tafka abin da za su dawo kuma suna da na sani akan abin da suka aikata. Mai yawan sha'awa ne, sannan kuma mai tunani ne, eh, wato mai tunani mai amfani. Eh, in dai turabun mutum zai yi tunani, to tunanin nan zai amfane shi, ya amfani wasu. Sannan kuma Akwai wanda a cikin turaban suke da tunani mai kyau da mara kyau, kamar Sumbula. Sannan kuma mutum ne mai tawazu'u, mai hawa da sauka. Eh, ma'ana mai tawazu'u wanda bai da girman kai. Eh, sannan mutum ne mai hawa da sauka. Eh, ma'ana yana da zafi yana kuma da sanyi. Eh, yana da saurin fushi yana kuma da sauka. Sannan kuma a ƙaramin wato mai hawa da sauka. Sannan kuma mutum ne wanda yake wato yana da son dukiya. Eh, shi a ƙaramin lokaci za a hau da shi sama ya sauko, amma kuma akwai shi da son tara kuɗi. Eh, suna da dukiya a manyan ƙasashen nan da muke da shi a cikin, ai muna da turabai ɗin manyan 'yan kasuwanmu wanda su sanu a duniya a Najeriya. Eh, Allah ya musu nasibin kasuwanci. Sannan kuma ma'abocin fasaha da ƙwarewa wajen ɗaukan hankalin jama'a. Allah ya ma turabi wannan. Duk wani turabi da ka sani yana da wannan. To za mu tafi kuma masu burujin hawa'i. Jam'in hawa'i iska kenan. Shi wancan nari mun ce wuta, turabi ƙasa, to hawa'i su kuma ɓangaren masu buruji na ɗabi'an iska. Idan aka ce buruji shine ɗabi'a. Wato ita kuma wannan ɗabi'a ta hawa'i tana da yara guda uku, ga su kamar haka. To tana da jauza'a, mizan, dalu. To su kuma jam'in ɗabi'an duk wani hawa'i mutum ne mai zafin nama. Duk wani hawa'i yana da zafin nama, bai da kasala. Sannan kuma duk abin da za ka sa, in dai za ka sa hawa'i a ciki, za a yi shi a gama shi. Eh, musamman a ce sabgan zirga-zirga. Da tsananin wato tafakkuri wato cikin maganganun da aka yi da shi. Mutum ne mai tafakkuri. Sannan kuma mai yawan tashin hankali. Eh, shi yanzun nan zai tashi hankalin mutane. Ko kuma ɗan abu kaɗan yanzu sai ya bi ya birkice ya fara faɗe-faɗe. Duk da dai a cikinsu wasu sun fi wasu. To amma mafi duk wani hawa'i yana da irin wannan. Sannan mai son yawan tafiye-tafiye da rashin zama wuri ɗaya. Eh, in ka ce hawa'i ya zauna ya natsu waje ɗaya, ai ka takure shi. Sannan kuma ma'i ne zai iya zama ya kwana ya wuni ya kwanakai ma bai fita ba, shi ba ruwansa in dai da abin da zai ci. Musamman a ƙarabu. Lallai kam, musamman a ƙarabu in ya ga ga abinci a gida ai da wuya ya fita kasuwa. Sai ya ga an cinye wannan abincin. To aƙarabai suna da sabon. Sannan kuma yana da son tafiya, wato baya son waje zama ɗaya, yana son tafiya na waje mai tsayi. Eh, sannan kuma mai nuna bambanci tsakanin abubuwa. Eh, shi in aka zo za a yi abu yanzun nan zai yi wariya. Yanzun nan za a muku ƙabilanci. Eh, yana da ɗan son nuna bambanci. Ta nan kuma Allah ya jarabce shi yana da ɗan son kai. Mai fasahar ƙirƙire-ƙirƙire wato da nasara bisa abin da ya sa a gaba. Da hawa'i yana da wannan, kuma sai dai ba shi da magana ɗaya. Da hawa'i ɗai-ɗai ne, tunda ba za a ɗai-ɗai ne wai hawa'i ya maka magana ɗaya. Yanzun nan za ku iya magana ya canza ta. Sannan kuma yanzu eh, anjima ya ce maka a'a, ba wannan abu. Yawwa, sannan kuma ba sa son takura. Eh, mutane ne wanda suke ba sa son takura da hawa'i. To sai masu jam'in burjai na ƙarshe. To shi kuma ɗabi'a na ma'i, wato ruwa, shi ma yana da yara guda uku. Yana da sulɗanu, yana da aƙarabu, yana da hutu. To masu ɗabi'ar ma'i kuma za ka gan su shahararru ne a dukkanin fannin da suka sa kansu. Eh, duk wani abu da za su yi, in dai sun sa abin a gaba za su shahara. Sannan kuma a koya ake tare da samun wato sannan kuma suna da samun rinjaye. Eh, duk abin da aka kai ana nema a samu nasara a kai ko a yi wata abun nan, to za su samu rinjaye.
Su mutane ne wanda duk yanda a kifta a cuɗa sai sun yi rinjaye a kan mutum. Sannan kuma mai son yin barkwanci da jama'a. Mutum ne wanda yake da barkwanci da duk ma'in mutum yana da wa'innan ɗabi'u. Ga ƙwarewa a iya siyasa da zolayar mutane. Duk ma'i ya iya siyasa. Shi yasa idan an ma fi so a ba ma'i jagorancin mutane. Yawwa. Ko duk sanda ma'i ya jagoranci ƙasanku, to za ku samu ba ƙaramin alheri za a samu ba a wannan mulkin nasa da kuma ci gaba. Kuma da yawa an fi so shuwagabanni su dinga ɗaukan ma'i da turabai a matsayin advisor nasu. Musamman ana son su dinga ɗaukansu a matsayin advisor. Duk wani shugaba ka samu ma'i da turabi a matsayin advisor naka, insha Allahu za ka ga rayuwanka ta yi kyau. Mulkinka kuma ba zai, za a yi mulkin da ba a taɓa yi ba irin naka, in dai ka bi shawararsu. Ga rashin karaya, duk abin da suka sa a gaba ba sa karaya. Sannan kuma mutum ne mai tawazu'u, wato ba shi da girman kai. Sai dai idan ya ga ka masa girman kai, to zai iya maka. Da turabi da masu ɗabi'an turabi da ma'i, mafi yawancinsu ba su da girman kai, amma idan suka ga ka musu girman kai za su iya maka. Yawwa, ta nan wajen sun haɗu. Sannan kuma mutum ne kuma akwai mai taimakon mutane sosai. Yana da taimakon al'umma matuƙa. Sannan kuma wannan shi ne dai abin da yake na tambayansa, insha Allah. Sannan kuma muna ƙara sanar da mutane masu buƙatar, akwai wannan gidauniya tamu mai albarka, akwai fom da muke badawa a ciki game da macen da ta daɗe ba ta yi aure ba, ko kuma tana son mijin aure dai, imma budurwa, imma bazawara, imma dai wacce take da shekaru. So ana son ta samu, a sama mata wanda ya dace, wanda mutumin kirki, wanda kuma ɗabi'ansu zai zo ɗaya da kuma arzikinsu da ɗaukakansu, auren dai aure mai kyau. To in Allah ya yarda muna za ta cike fom ta ba da sunanta in mun samu irin wannan, sun da su ma mazan game da maza masu neman sukan zo. To Allah ya yarda in kun cike fom, in mun ga wannan an samu daidaituwa wanda za a je a yi farin ciki, to Allah ya yarda za mu muku waya mu sanar da ku kuma a haɗa wannan al'amari. Sannan kuma wannan gidauniya tamu mai albarka, akwai gudunmuwa da ‘yan uwa suka ce za su dinga badawa. To shi ne muka ce dai ƙofa a buɗe take, tunda an kawo shawarwari akan cewa wannan gidauniya za ta dinga ba talakawa da marasu ƙarfi gudunmuwa. To lallai ƙofa a buɗe take ga duk wanda za su ba da naira ɗayansu ko naira gomansu ko 1,000 ɗayansu ko abin da Allah ya hore musu. To Allah ya yarda za su iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ko ta kira. In Allah ya yarda da abin da yake akwai, kuma za mu dinga nuna duk abin da aka yi insha Allahu da wannan dukiya naku, kuma za a dinga kai shi yanda ya dace. Kuma ko da wannan wata mai albarka ta wuce, za a dinga ci gaba da taimakon marayu da kuma marasa ƙarfi da yardan Allah. Sannan masu harkan crypto da masu harkan Pi Network, duka in kuna so a buɗe muku wani blockchain wanda za ku dinga amfani da shi, wanda in kun shiga za ku yi kasuwanci a ciki ku samu ɗaukaka. To muna ba da irin wannan sunaye, in kun zo za mu tantance muku wani blockchain ne, wani kamfani ne za ka shiga kai kasuwanci na harkanka na crypto, wanda shi ne zai zama maka silar ɗaukaka, kamar yadda muke cewa ka je gari kaza ka samu ɗaukaka, ko ƙasa kaza, ko kai sana'a kaza, ko kai aure kaza. To haka nan masu buƙatar a fassara musu tafin hannu za su iya turo mana ta WhatsApp ko ta kira, ko masu buƙatar fassarar mafarki. Kuma duk wanda suka samu aiki ba mu cika musu alƙawarinsu ba, za su iya turo mu su tuntuɓe mu su mana tuni. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Mai takama da ikon Allah. Mubarak Sani TRK.